تسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ba haka, uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa lam shekara 1445 hijiriya, daidai da wannan lokaci bayan sallar asubahi a masallaci na Sheikh Muhammad Abubakar Gumiko, wanda yake a garin Azare zance ko. Muna roƙon Allah maɗaukaki sarki, Allah ya gafartawa shi mai sunan wannan masallaci, malaminmu, babanmu, rahimahullahu ta'ala, sannan kuma da sauran malumanmu da suka riga ainihin suka riga mutuwa, duk Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu, da sauran uwa gaba ɗaya. Idan mu mata mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. A gurguje, kamar yadda an ji da na ba da sallah ina da mura, da kirna na yi karatu a cikin sallah, kamar yadda kuka ji ina da mura ƙwarai da gaske. Shi yasa zan takaita, ko in Allah ya sa an samu magani kazaquin mai yiwa zan warke insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. A taƙaice, ‘yan uwa, tunatarwa ne. Addinin musulunci, kamar yadda Allah maɗaukaki sarki ya ce, wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina, ka tunatar, tunatarwa yana amfana ga mu'minai. Idan har an yi tuni, insha Allah ta'ala, sai an samu waɗanda za su samu amfani ko da kadan. To shi yasa muna roƙon Allah maɗaukaki sarki ya amfane mu da abin da za mu ce insha Allah ta'ala. Abin da ya shafi wato komawa zuwa ga Allah maɗaukaki sarki, wanda yake muke da buƙatar sa, muke da ishirwansa da kuma yunwansa magaba ɗaya a wannan ainihin zamani, a wannan lokaci, muna bukatan komawa zuwa ga Allah maɗaukaki sarki. Duk lokacin da aka samu ibtila'i na woka iri-iri, to ana buƙata a koma zuwa ga Allah maɗaukaki sarki. Tsadar rayuwa kowa da kowa ya sani. Tsadar rayuwa da muka shigo a wannan lokaci ba mu taba wato ga irinsa ba a baya, kuma ba wani wanda baya jinsa a jikinsa, irin hauhawar kayan ainihin masarufi. Kowa ya sani yanayin wannan lokaci ya bambanta da sauran lokuta na baya. To me yake kawo irin waɗannan ababe? Na farko sai mu dubi tarihi. Irin wannan zamani, shin an taba yin su a baya ko ba a taba yin su ba? Idan an taba yin su, to wani hanya suka ɗauka sannan Allah madaukakin sarki ya kawo musu ainihin mafita? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa irin wannan rayuwa an taba yin sa. Amma mu musulmai, duk lokacin da aka ga wata ibtila'i, al'adarmu za mu koma ne zuwa ga Allah, a yawaita istighfari, a yawaita tuba zuwa ga Allah. Tuba zuwa ga Allah, kamar yadda Allah maɗaukaki sarki yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ku tuba zuwa ga Allah maɗaukaki sarki, tuba wanda yake na ainihin nasuha. Tuba wanda ake buƙata shine mutum ya yi shi tsakaninsa da Allah. Kowa ya san ainihin laifuka da yake wa Allah madaukakin sarki, to sai ya tuba tsakaninsa da Allah a cikin dare, ya tashi ya nemi wato gafaran Allah, ya yawaita istighfari. Idan ya yawaita istighfari, Allah madaukakin sarki zai karɓi tubansa.
Idan ya nemi tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki sai ya karɓi tubansa. Ba sai mutum ya fita waje yana cewa mutane na tuba da laifuka na wanda nake ainihin yi su, wanda kun sani na tuba na koma zuwa ga Allah, ba sai yayi wannan ilani ba. Zai tuba ne zuwa ga Allah tsakaninsa da Allah. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sahabbai suka taru su ga zorinsa da aka samu irin wannan kuncin rayuwa da hauhawar kayan masurufi, sai suka taru suka zo suka ce masa, ya Rasulallahi sa'ir, ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ka takaita farashin ainihin kaya, sun fi ƙarfinmu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce, bal ud'ullaha, ya ce babu, za ku roki Allah ne fa. Ya Rasulullahi sa'ir, sai suka ce ya manzon Allah, ka sa farashi a ainihin kayan masarufi, ka takaita su, mutane suna ta kara kuɗi wa ainihin kaya na masarufi, ya fi karfinmu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, balillah yakhfidu wa yarfa'u, Allah ne kadai wanda zai ainihin sawa kaya tamani ya hawa, kuma shine kadai wanda zai ainihin sauke farashin kaya, ba wani wanda zai yanke wa kaya farashi in ban da Allah. Sai ce ku koma zuwa ga Allah, idan kun koma zuwa ga Allah, Allah madaukakin sarki zai yi maganin wannan. Wannan babban hanya ne wanda za mu samu sauƙi a cikin rayuwarmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu a wata riwaya, sai suka ce masa, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, kawwim lana si'ira, ka sayar mana farashin kaya. Sai ce kala inna gala as-si'ri wa rukhsatu wa rukhasuhu bi yadillahi. Ai hauhawar kaya, sadar ainihin kayan masarufi da kuma saukinsu, biyadillahi, a wurin a hannun Allah suke. Sai ce inni uridu an alka rabbi wa laysa ahadun yatlubuni bi mazlamatin zalamtuha iya. Yace ni ko ina bukatan in koma zuwa ga Allah maɗaukaki sarki, babu ɗayanku wanda yake neman hakkinsa wanda na zalunce shi, babu ɗayanku wanda zai nemi hakkinsa ya tulubuni, wanda zai nemi in bashi bin mazlamatin, da wata ainihin zalunci, zalamtuha, wanda na zalunce ni a gaban Allah, ba na so wannan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙyale su, bai ce musu zai yanke musu ainihin farashin kaya ba. A wata riwaya wanda Abi Huraira ya rawaito, ja'a rajulun faqala ya Rasulullahi sa'ir lana, ya manzon Allah ka sa ka takaita mana ainihin farashin kaya. Faqala, sai ya ce bal ud'u, ku roki Allah. Thumma ja'a rajulun akhara, wani mutum daban kuma da ya zo, shi ma ya nemi wannan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce balillah, Allah ne fa yakhfidu wa yarfa'u, shine yake saukewa, shine yake ainihin ɗauka darajan, ainihin ɗaukaka darajan kayayyaki. Shi yasa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu hauhawar kayan masarufi.
A wata riwaya kuma, gala si'ru ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A wannan sai ga ya zo gala as-si'ru, hauhawar kaya na farashi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya same su. Faqala nasu, mutane suke cewa, ya Rasulullahi, sa'ir lana. Faqala inna Allaha huwa al-musa'irru al-qabidu al-basitu الرازق إني لأرجو أن ألقى الله تعالى وليس رجل مسلم يطلبني بمظلمة في دم ولا مال. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ne fa mai ainihin ɗaukaka farashin kaya, shine mai saukewa, kuma shine mai ainihin bawa mutum abin da zai samu ya siya, kuma shine wanda yake hanawa, shine mai ba da arziki, shine wanda yake bawa mutum arziki. Ba wani wanda zai bawa mutum arziki sai Allah. A nemi afuwar Allah, a nemi a roki Allah, Allah ya baka arzikin da zaka mallaki abu. Wannan shine kadai manzon Allah ya umarce su, su koma zuwa ga Allah, su yi tawaluhu, su kaskantar da kawunan su zuwa ga Allah, su roki Allah. Allah maɗaukaki sarki zai kawo musu mafita. A wancan zamani da suka shiga cikin irin wannan kunci, masu imani, masu albarka, sahabbai suka tashi suka ainihin ruwa da sake akan waɗannan haraka, waɗanda suke da hannu da shuni irin su Sayyidina Usman, suka tashi suka yi wadadin kaya a waɗansu garuruka. A wata riwaya da yake cewa Sayyidina Usman rakuma ɗaiɗai 900 suke ɗauke da kaya waɗanda mutane suke buƙata na abinci da kuma sauran waɗansu kaya ma wanda yake mutane suke da ainihin bukatarsu. Suka shigo Madina, suka shigo Madina, attajirai suka taru suka zo suka ce wa Sayyidina Usman, duk abin da ka saye shi a riyal ko kuma a dirhami ɗaya, za mu baka dirhami ɗaya. Kaga ya samu ya ninka kenan. Duk abin da ya sami 1,000, to sai a kara masa 1,000 na riba. Abin da ya saye shi dirhami 2, sai a bashi dirhami 2 riba. Abin da ya saye shi dirhami 3, za a ninka masa, sai a bashi dirhami 3. Duk ya ce baya so, akwai wanda zai karawa inda suka fada. Suka sake karawa har suka kai dirhami 5 5 za mu baka. Sai ce a'a, bana buƙata, akwai wanda zai siye shi fiye da wannan naku. Suka ce mu fa mu ne attajirai na wannan garin gaba ɗaya, ba wani attajiri wanda zai zo ya baka fiye da wannan. Sai ce akwai. Suka ce to sai mu mun gani. Yace za ku iya ku ba da dirhami 10. Sai suka ce a'a, ba za mu bayar ba, wannan ya fi ƙarfinmu. Sai ce to akwai wanda zai bani dirhami 10 10 akan kowane kaya. Sai suka ce waye? Sai ce Allah maɗaukaki sarki shi zai bani dirhami 10 10. To shi yasa duk waɗannan kayan da kuma rakuman gaba ɗayansu ya bayar fi sabilillahi. Take garin duk wani kaya da an sani sai da ya soka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zarra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm. Yace Usman ba abin da zai cutar da shi bayan da yayi waɗannan ayyuka. Yace ba mu da attajirai wanda za su je su kawo kaya a ƙasashen waje, ko a cikin ainihin kasarku akwai inda za a je a siyo kaya, su kawo garinku su baje ta su yi sauƙi, ko da ba su bayar kyauta ba. Wancan attajiri ya tashi ya je ya siyo kaya Wancan attajiri ya je ya sayo kaya, a hada kawunanmu, attajirai su hada kawunansu. Irin wannan zamani zamani ne na siya aljanna. A wannan irin wannan kuncin rayuwa, lokacin da mutum zai siya aljanna da kudinsa. Ka je ka siyo ka kawo, ka ɗan rage duk abin da za ka sayar, ka rage. In mutum ɗaya ne, kaga za a yi a kulla masa. Mu a cikinmu ne sai a samu waɗanda za su je su ainihin kare masa ainihin tattalin arzikinsa, su tura masa sharri, su tura masa duk abin da za su iya su nakasa wannan bawan Allah nan. A cikinmu ne za a samu irin wannan kuma. Amma su taru, su hada kawunansu, su je su siya kaya a waje, su kawo, su sa farashi wanda yake da rahusa, mutane su samu sauƙi. Idan aka yi haka, wancan mai yayi wannan, wancan mai yayi wannan, mai yayi, duk attajirai suka samu irin wannan haɗin kai, suka yi sauƙi, Allah ma zai sauke musu ainihin duk nauyi wanda yake na kansu, da kuma ainihin rahamansa Allah sai ya saukar musu da kuma albarka a cikin ainihin dukiyarsu da kuma rayuwarsu gaba ɗaya. Amma ba ma wannan duk. Idan mun tashi sai mu ce wannan gwamnati shi ke kawo mana wannan ainihin rayuwa wanda yake na kunci, zamanin wane ne, zamanin wane ne, wayewa ne. Wannan ya fi ƙarfin kowa. Manzon Allah a zamanin safa aka yi irin wannan, sahabbai ba su zargi kowa ba, suka tashi ne suka zo suka nemi mafita. Manzon Allah ya ce mafitar shine komawa zuwa ga Allah. Mu tuba zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah, Allah maɗaukaki sarki zai kawo mana sauƙi. Amma kullum idan mun tashi sai mu ainihin zargi zamanin da kuma mu zargi shugabannin, sai mu ce su suka yi. Wallahi ba su ne suka yi ba, su koda su sun yi, mu ne sababin. Abubuwa nawa muke wa Allah maɗaukaki sarki. Duk lokacin da aka samu ibtila'i, jarrabawa, to ba abin da yake kawo jarrabawa face zunubai idan suka yawaita. Kuma ba abin da zai yaye jarrabawa sai komawa zuwa ga Allah maɗaukaki sarki. Munziri ya ruwaito wani sofo ne ya tashi ya zo wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, rajulun amila dhunuba kullaha lam yatruk dajjatan wala hajatan illa ataha, law qussima khati'atuhu ala ahli al-ardi la awbakathum. Yazo ya ce, ya manzon Allah, shi wannan dattijon sakata hajibahu ala ainihi, idanuwansa ma da kire ke kallo, sai ya daga saman ainihin idonsa, saboda sufan ya zo ya rufe masa idanuwansa, sai ya daga ainihin saman idonsa, wannan nama na saman idonsa, sai in ya daga sannan tukuna ya kalle duniya yana tafiya da sandansa. Wato kenan wannan bawan Allah ya sufa logob kenan. Ya tashi ya zo wurin manzon Allah da kyar aka zo da shi. Sai ce, ya Rasulullahi, wanda ya aikata ayyuka na zunubai, duk wani aiki na zunubi wanda ake cewa zunubi ne ya aiwatar, lam yatruk dajjatan wala hajatan, duk wani aikin zunubi ya ce bai bari ba, yayi so. Law kusima aw law kusima khati'atuhu, idan za a raba kurakuransa, zunubansa ala ahli al-ardi, ga dukkan mutanen bayan kasa, ya ce la abakatkum, zunubai nashi kadai zai halakar da mutanen duniya gaba ɗaya. Yace fa hallahu min tauba, shin idan ya koma zuwa ga Allah, in yayi tuba, Allah zai anshi tubansa? Manzon Allah ya gane, kaga manzon Allah fasihin mutum ne. Shi wannan sofo da ya tashi ya zo, ba abin da ya kawo shi shine ya tuna kurakurinsa na baya, shine ya tuna laifukansa na baya, Shi yasa ya tashi ya zo wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana neman fatawa. Sai manzon Allah ya ce, hal aslamta, shin kai ɗin musulmi ne, ka musulunta? Sai wannan sofon da ya buɗe bakinsa ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya nuna cewa shi musulmi ne. Sai manzon Allah ya ce, idan har shi mai aikata wannan musulmi ne, tunda manzon Allah ya san cewa shi wannan sofon shi ne ya aikata waɗannan laifuka. Sai manzon Allah ya ce, taf'alul khairat, ya ce zaka aikata ayyuka na kirki, wa tatruku sayyi'at, zaka bar laifuka din ba zaka sake yin su ba. Fa yaj'alahunna Allah, Allah maɗaukaki sarki ya sanya shi kulluhunna khairat, dukkanin su ya zama alheri ne. Zaka aikata aiki na ƙwarai, zaka bar mummuna, sai Allah maɗaukaki sarki ya sanya dukkanin su alheri. Alhamdulillah. Sai wannan bawan Allah, tunda manzon Allah ya gane shi shine mai laifin, sai ce wa gadarati wa fajarati ya rasulullah, ya ce dukkan kurakure na kanana da manyan gaba ɗayan su Allah zai mayar mun su su zama alheri. Sai ce wa gadaratika wa fajaratika, dukkan fajirci da kayi ƙaramin su da babban su gaba ɗaya, idan har ka bar su kana yin ayyuka na gari, ka canja wurinsu da ainihin kyawawan halaye, sai Allah madaukakin sarki ya sanya su wadancan na baya fajirci da kayi zunubai da yawa da kake gani idan an raba wa mutanen duniya zai halakar da su, idan kai ka koma zuwa ga ainihin ayyuka na gari, Allah madaukakin sarki ya mayar da su gaba ɗayan su zama aikin alheri. Yace wa gadarati wa fajarati ya rasulullah, ya ce dukkan fajirci da ni, dukkan zunubai da na yi, idan na yi haka Allah ya mayar mun su kyawawan ayyuka. Sai ya ce na'am. Sai wannan bawan Allah ya samu bukatarsa, sai fara cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Kawai ya juya yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, hatta tawara anil anzar, har mutane sun daina kallonsa. Suna yana kabbara yana komawa zuwa inda ya zo, yana kabbara har mutane sun daina kallonsa. Ya sofa yana tana, ya ce dukkan gadaran naka, fajaran naka, dukkaninsu gaba ɗaya, idan ka koma zuwa ga Allah kana aikata aikin alheri, sai ya wanke wadancan na baya, ya mai da su su zama alheri. Ya samu biyan bukatarsa, ya ce Allahu akbar, Allah mai girma ne, Allahu akbar, Allahu akbar. Yana kabbara har ya koma zuwa ga wato inda ya zo. Abin da nake so a cikin waɗannan karatu, ‘yan wa musulmi, ba wanda baya afkawa zunubi, ba wanda ya fi ƙarfin zunubi, amma mafi alherin masu zunubi su ne su koma zuwa ga Allah. Idan muna komawa zuwa ga Allah, Allah madaukakin sarki abin da yake buƙata, abin da yake so kenan a wurinmu. Mu san cewa Allah madaukakin sarki shine fa mai gafarawa bayansa, shine wanda yake karɓi tuban bayansa. Idan mutum ya san da haka, to Allah madaukakin sarki abin da yake so kenan. In mutum ya tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki a cikin wani laifinsa, in ya tuba, sai Allah madaukakin sarki ya ce wannan bawana ya aikata zunubi, kuma ya san cewa ni ne mai gafarta masa, na gafarta masa, Allah zai ce. Idan ka sake kai, ka ce ya Allah, ni bawanka ne, abin da na yi na nemi istighfari har yanzu na sake komawa zuwa gare shi, ya Allah ka gafarta mani. Sai Allah ya ce wannan bawana ya amalu dhanba, ya aikata zunubi, kuma ya san cewa ni ne mai gafarta masa, tunda ya san cewa ni ne mai gafartawa, to na gafarta masa. Duk abin da zai yi na gafarta masa. To ana buƙatar mu yawaita istighfari, mu yawaita wato tuba zuwa ga Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, ko kuma astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum wa atubu ilayh.
Manzon Allah ya ce duk wanda ya faɗi wannan, duk wani zunubi da ka sani a duniyar nan in ka afka shi a ciki kayi, idan har kai wannan astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum wa atubu ilayhi so huɗu bayan da ka aikata zunubi, duk wani zunubi take a wurin sai Allah ya gafarta maka zunubin ka. Yace astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum wa atubu ilayhi. Zan takaita nan kamar yadda kun ji ina da mura, amma alhamdulillah abin da an yi Allah ya anshe su, Allah kuma ya amfanar da mu gaba ɗaya. Abinda muka faɗe shi daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure a ciki Allah ya fi mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.